Bambancin sha'awa da kuma so. Haƙiƙa akwai bambanci sosai a tsakaninsu. Ita sha'awa ita ma mahallinta daban, sannan kuma so shi ma mahallinsa daban. Ta yaya za ka gane cewa wannan so ne, wannan kuma sha'awa ce? To akwai bambanci sosai a tsakaninsu ta hanyar lissafo wasu abubuwa guda takwas da za mu yi. Idan har ka ji ɗaya daga cikinsu ko kuma idan har ka fahimci waɗannan abubuwan, to tabbas wacce kake tare da ita ko kuma budurwarka santa kake yi. Idan kuma har baka ji waɗannan abubuwa ba, to sha'awarta kawai kake yi, ba so ba ne irin wanda ake kira so, kawai sha'awa ne. Zan so ka saurara ka ji waɗannan abubuwa da za mu lissafo guda takwas wanda za su matuƙar koya maka wani darasi, kuma za ka koya daga duk wanda ka ga yana aikata waɗannan abubuwa, to tabbas za ka iya fahimtar cewa so yake yi ko kuma sha'awa yake yi. Sunana Aminu Zakariya, wanda aka fi sani da Aminu AZ. Muna roƙo ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka. Abu na farko shine, duk macen da ka kasance ka zo gurinta da sunan kana santa, to alama ta farko da za ka fara gane santa kake yi ko kuma dai sha'awa ce shine za ka ji gabanka yana faɗuwa daga lokacin da kuke magana. Kai kafin ma ta fito, idan ka je ƙofar gidansu ka tura aka kirawo ta ko kuma kuka yi waya, kafin ta fito za ka ji gabanka yana faɗuwa. Musamman ma kuma in ta fito ta tunkaro ka, za ka ji gabanka yana faɗuwa. A lokacin da kuke magana tabbas nan ma za ka iya jin waɗannan alamomin. Za ka ji alamar gabanka yana ta faɗuwa, ka kasa tsayawa ka natsu kamar yadda kake da, ko kuma ka dawo normal kamar yadda kake magana da sauran abokanka ko wasu, za ka ji ba haka kake magana ba. Akwai mutanen da za ka ga ma suna sarƙewa a magana, ko kuma ka ji ma magana ma ta ƙi zuwa. Wannan alama ce ta farko. Tabbas idan ka ji wannan, shi ma alamu ne so kake yi ba sha'awa ba ne. Sai alama ta biyu, ba za ka iya haɗa ido da ita ba. Idan har ta zo ɗin, za ka ji bayan ka sarƙe a magana, to ka kalle ta ma ka haɗa ido da ita ba lallai ne ka iya ba, ba ma za ka iya ba, saboda za ka ji ka duk a dabaibaye, za ka ji kamar kana jin wata irin kunya ta lulluɓe ka, kamar ma akwai mutanen da za ka ga kamar za su nitse a ƙasa. Za ka ji ba za ka iya haɗa ido da ita ba. Wannan ma alama ce wacce ita ma alama ce so kake yi ba sha'awa ba. Sai alama ta uku shine kafin ka zo gurinta za ka shirya cewa idan na zo gurinta zan ce mata kaza, za mu yi magana akan kaza, zan tambaye ta kaza, ina so in san kaza, kaza da kaza. Ka gama shirya zancenka. To idan ka zo ba za ka iya wannan abin duk da ka shirya ba, za ka ji ka neme shi ka rasa, za ka ji kwata-kwata ba zai zo ba. Amma idan har ba son ta kake ba, to duk abin da ka shirya za ka ji ya zo kuma ka faɗe shi. To tabbas wannan sha'awa ne. Wa'incan alamomin da muka faɗa a baya dukkansu ba lallai ne ka ji su ba idan har sha'awa kaɗai kake yi, ba soyayya ta zahiri ta gaskiya ba. Sai abu na huɗu shine masoyiyarka wacce kake so ɗin, in dai har so ne, to daga lokacin da ake ce tana cikin damuwa, misali kuna wata fira ko kuma kuna magana, ko kuma ta zo cikin damuwa haka, ko kuma tana faɗa wani magana tana kuka, ko kuma wata damuwa dai ta saka ta yanayin da zai sa ta yi kuka, to kai ma baka san lokacin da za ka ji idonka ya cika da ƙwalla ba. Wannan shi ma alamu ne kana son ta da gaske. Idan har ba soyayya ba ce ta gaske, to ba za ka ji wani abu ba, kawai dai za ka ɗan tausaya mata. Amma idan har son ta kake, tabbas sai kun yi tarayya cikin wannan kukan kai da ita. Za ka ji ƙwalla kai ma ta zo maka. Wannan shi ne alamar da za ka gane cewar kana son ta, ba wai sha'awa ce kawai kake yi nata ba. Sai na biyar, za ka koyi wasu al'adu daban in dai har soyayya kake yi mata da gaske. Daga lokacin da kuka fara soyayya kake son ta ɗin, to tabbas ka lura da kanka, za ka iya canza wasu ɗabi'u ko canza wasu al'adu. Da idan baka damu da yin aski akai-akai ba, za ka dinga yin aski, za ka dinga gyaran fuska, za ka dinga gyara gashin baki da gemu, za ka dinga tsafta sosai. Tsaftarka za ta ƙaru da kwalliya da guga da ɗinki akai-akai.
Da kwalliya don ka samu ƙarin shiga ko kuma domin ka burge masoyiyarka. To tabbas wannan ma soyayya ce. Idan har ba son ta kake yi ba, to tabbas ba za ka samu wannan canjin ba. Sai abu na shida, za ka rinƙa bibiyar ya take ciki daga lokacin da ka ga ƙannenta ko wani ɗan uwanta ko 'yan unguwansu ko ƙawarta, ina wance, ya kaza kaza, yanzu me kika bar ta tana yi, yau ta je makaranta, kaza kaza. Za ka dinga dai neman wasu bayanai sosai a kanta. Saɓanin idan har ba soyayya ba ce ta gaskiya, sha'awa ce kawai, ba za ka damu da irin wannan ba ko da ka ga wani ɗan uwa nata ko ƙannenta ko wasu wanda suke da dangantaka da ita. Ba za ka damu sai ka ji wani abu game da ita ba. Amma idan har soyayya ce ta gaskiya, za ka dinga bincike akan wasu abubuwa nata da yadda take ciki da abin ma da ta fi so duka. Sai abu na bakwai, za ka ji fa idan har soyayya kake yi da gaske a kanta, za ka ji za ka iya yin komai. Za ka ji ka samu wani ƙwarin gwiwa da idan wani ne za ka iya tunkara da magana. Idan ma iyayenka ne za ka iya tunkararsu da maganas, ko wani yayanka wanda a da ba za ka iya tunkararsa da wata magana ba, amma yanzu za ka iya jin za ka tunkare shi da wannan maganar. Kai za ka ji za ka iya yin komai ma a kanta. To tabbas idan ka ji wannan, tabbas shi ma alamu ne wanda so kake yi ba wai sha'awa ba. Sai abu na ƙarshe shine abu na takwas, kishi. Tabbas za ka ji kana matuƙar kishinta, ba ka so ka ga wani wanda ya raɓe ta wanda yake tarayya da kai wajen santa. Za ka ji ɗaci da zafi a cikin zuciyarka, za ka ji maƙaƙi da raɗaɗi idan ka ganta da wani, ba za ka dinga jin daɗi ba ko ka ji tana waya da wani ko ka ga tana waya da wani. Muna fatan Allah ya sa kada mu faɗa son waɗanda ba da gaske su suke son mu ba, kuma Allah ya haɗa mu da mataye na gari. Ku danna mana alamar subscribe idan kun ji daɗin wannan bidiyo da kuma liking da sharing. Mun gode, kuma insha Allahu za mu kawo wasu alamomi na gaba. Za mu tattauna akan wasu abubuwa muhimmai guda biyu waɗanda suka shafi ma'aurata, wanda waɗannan abubuwa suna da matuƙar sarƙaƙiya, ba kowa ne ya fahimce su ba. Sai an yi bayanin su sannan za ka iya fahimtar su. Mun gode.